Ku je ku tambaye su. Ana ga wata malam, ku ba su sadaka, ku durƙusa, ku gaishe su, ku girmama su. Ana ga wata malam, muna da matsala. Addinin nan akwai wani wanda ya ce akwai kuskure a yadda muke yin addini. Malam, a cikin Alƙur'ani yaya Allah ya ce a yi sallah? Ku tambaye su. Ba malamai ba ne? Malamai ne, to su faɗa. Su buɗe su ja aya ga yadda Allah ya ce a yi. Wala ya kai ba a kan kiwa. Tambaye su. Amfanin malamai a nan garin shi su koyar ma wanda ba malami ba, wanda bai sani ba, su faɗa masa abin da Allah ya sanar da su. Su sun ji su koya muku. Kuma sai ku je ku tambaye su ba. Musamman tun da wani ya zo ya gaya muku wani abu wanda yake saɓanin abin da malaman suke faɗa. Sai malam ya wayar da kanmu, mun shiga damuwa ne. Wani malami ya zo ya ce mana alwala da muke yi ba daidai ba ne. Wai ba inda Allah ya ce a kuskura baki, ba inda Allah ya ce a shaƙa ruwa. Wannan ya abin yake? Ku ne kuka buɗa wa kuke gani, ko kuka san baki, kuka san fari. Malam, yaya abin yake? Me Allah ya ce? Ku je da Qur'ani ku ga da malam, Allah ka taimaka mana. Ya abin yake? Ni cikin ladabi, kada ya ɗauka kamar ko kun zo ku kure shi ko ku kunyata shi. A'a, ba kunyata ba.
Dangane da Ali Hadis aka na ji kamar wani yana kamar ba da mu'jiza na Qur'ani, kuma yana kamar wata ya yi ma Ali Hadis aka shi wata fassara haka, kuma sai ce 19 nan sai ta kawo misalan su a cikin littafi na Ali. Kamar sai ɗauki misalin amma Bismillahir rahmanir rahim. Sai ta ɗauka isin wani kuma sai faɗa adadin sunan da cikin Qur'ani. Yake su kuma an haɗa su haka za su zama kamar deepness suna kuma 19. Kamar 19 gida kaza su za su ba da adadin abin da ismin da Qur'ani kunsa. An ka ɗauki Ar-Rahman, su ma za su ba da adadin su gaba ɗaya.
Allah ba akwai Allah
Adadin
Ka tsallake Allah.
Shi ma haka duk haka dai.
Tunda bismillah ne sannan Allah.
Eh, bismillah. To haka dai ga Allah da Ar-Rahman da Ar-Rahim ya kawo misalan su.
Ba daidai.
Kowane iya kawo haka sai ce adadi ne kaza ne adadi.
Ba daidai ba, na karanta, ba daidai ba, akwai kusakurai da yawa a ciki.
To sai na ga ɗan mamanta da kuma akwai wani kamar haka shi ma na ga musu wasu logic haka. Shi ma ka a wurin sai hiddo manzancin shi shi kuma nan shi na iya hiddo sai shi ba da kamar da Rashid da Khalifa ɗin, sai shi faɗa ce daga wuri kaza zuwa wuri kaza adadin kai Rashid haka haka dai su ko manzanci ne cikin.
Shi ba daidai ba. Da shi da wancan duk ba daidai suka yi ba. Duk na karanta su na gani, duk ba daidai suka yi ba, akwai kusakurai da yawa. Illa iyaka lissafin da suka yi suka ce wannan guda 29 ne ko 19 ko 39, mun ƙirga mun gani shi kenan, haka ne guda 29 ne. Haka ne, mun yarda guda 29 ne. Amma cewar 19 ne yana nuna cewar kenan Rashad manzo ne, wannan ko ba inda Allah ya
Wannan ma raka ya kawo wurin.
to kaji ɗin. In aka ƙirga misali umarni na ku tsaye da sallah, ku tsaye da sallah, wai zai zama guda 18 ko 17 ko 19. Don haka a nan za a ciro raka'o'i. To yanzu saboda Allah shi ne ƙur'anin annabi Muhammadu da ya kawo ƙur'ani, in mutane suka zo ya koya musu sallah sai ya ce to sau kaza aka ce a yi masa salata, nan ƙwaya kaza ne, aka ƙirga kuma sun zama 17, to sai ɗebi biyu a ba asuba a yi ka ce kifa mu za a gana
Sai a yau daga baya.
shi kansa ne wannan ɗin in kace tsakaninka da Allah haka yadda kake yi haka annabi yake in an zo gurinsa ya koya musu sallah, sai zai ƙirga a lissafo zai ce ba haka ba ne. To alwala kuma ita ma sai kirgo sau nawa aka ce.
Me yasa aka zama sallah? To
Kuma idan sallah saboda an faɗi umarninta sau nawa? Sau 17. Shi ta zama a cikin dare da yini sau 17 za a yi ta. To ya kamata alwalatin da ita ma sau 17 za a yi, umarninta ya zama sau 17. Amma umarni ɗaya ne kidan alwala ɗaya za a ci.
Cikin sallah sai ya yi
To kaga kenan ya kamata ita ma umarninta a ƙirga ƙwaya nawa ne dan a san a cikin dare da yini alwala guda nawa za a yi.
Haka nan ne, to ai a wala ɗaya duka an musu da wannan shago.
Dare da yini. Saboda magana ta gaskiya wannan dabba na gaya muku ciwon ajiya, ciwon guda biyu ne. Na farko suna yin addinin su na littattafai.
Idan ka kalli zaga tsofaffin mabiya littattafai da sun shigo cikin fadar Ƙur'ani, sun yarda da kiran Ƙur'ani, za su bi shi. To amma sun taho da ayyuka min duni zalika hum laha amiluna, sun taho da kayan su cikin Ƙur'ani. Shi ne kuma yanzu suke son wai waɗancan ayyukan da su za su ci gaba da rayuwa, kuma za a nema musu gurbi kuma a cikin sabon littafi, sabon addini wanda ba irin wancan ba ne kwata-kwata. To a nan ne za ka ga ana kame kame, a kamo fuka-fuken mala'iku a saki ran gaba hujja ba ne, a zo a ce adadin matan aure, a zo a ce ai komai bibi ne, Allah ya halicci kaza, a zo a ce fitratul lahi, ai ta ƙoƙarin dai ya za a sama ma wancan aikin gurbi cikin wannan kitab. Shi ko magana ta gaskiya, abin da duk bai cikin Qur'ani baya ciki. Duk da baraka baka iya karawa a cikin littafin Allah. Abinda bai ciki har duniya ta tashi sunansa baya ciki. Za na ce ku je ku san mana. Kuma abin da zai ƙara sa mu samu nutsuwa, kuma ku samu nutsuwa akan wannan addini, cewa shi ne addinin gaskiya. Wannan raka'a biyu da ake da asuba, sai ku je ku san malamin izala na garin. Algata ne wani mutum ya zo ya ce raka'a biyu da ake da asuba ba haka Allah ya ce ai ba. Maganar ta mana nauyi. Algata malam, a ina ne Allah ya ce ai sallah asuba raka'a biyu? Zai gama duk wayansa, abin da bai cikin littafin nan bai iya kawo shi. To dan ka sake samun nutsuwa, ba in izala kawai ba. Idan ya kasa kawa, ya tabbata kenan abin da muka faɗa gaskiya ne. Sallah asuba raka'a biyu ba Allah ne ya ce ai ta haka ba, ba a Qur'ani take ba, umarnin Allah ba ne. Sai ka bar shi, sai ka tafi kuma wanda suke adawa da shi, ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Wataƙila gaskiyar tana can, shi saboda adawa yake faɗi, sai ka same shi, shi ma kai masa tambaya. Alga ta wani wani mutum ya zo ya ce mana sallar asuba da muke raka'a biyu ba Allah ne ce a yi ta haka ba. Don Allah ka taimake mu, ku ne malamai a garin nan. A ina Allah ya ce a yi asuba raka'a biyu? Wai sadaka. Zai gama dabarunsa, babu. Idan ka fito nan ma kar ka tsaya, kana nan kana ƙara samun kenan nutsuwa cewa a to ko dai da gaske ne babu ɗin. In akwai 'yan shi'a a garin ga, tafi gurin su, kar ka kyamace su, zo ba su sadaka. An ga ta mala, ni ina da damuwa guda ɗaya tak. Baƙon wani mutum muka yi ya ce sallar asuba da muke raka'a biyu wai ba Allah ne ya ce a yi raka'a biyu da asuba. Wai kawai muna bautar wani. Abin da ya ɗaga mana hankali, don Allah, duba son Allah. A ina ne a cikin Ƙur'ani Allah ya ce a yi asuba raka'a biyu? Idan ya gama ɗimaucewa shi ma, ka fito ka ce to, sai ka tafi gurin 'yan ɗariƙar Ƙadiriya. Bari in yanke maka zancen. Ka in ka je ka tafi gurin malamin baƙi, alaran ma mahaddaci. Eh, wanda yake da almajirai. Za ka shi ma yana limanci. Je ka same shi. Babban alaran garin nan, ku je ku same shi, ka ku ƙyale shi. Nan ana maganar Ƙur'ani, a nan ne gidan Ƙur'ani. Ba wata aya za ka ja bai ƙarasa ta. Ya san inda take. Shi an riga ta mana wani bakon mu. Wallahi ya faɗo ta magana mu kanmu ya fi. Malamin ya ce wai sallar asuba da muke raka'a biyu, wai ba a cikin Alƙur'ani Allah ya ce ai sallar asuba raka'a biyu ba. Ku ne kuka san Ƙur'ani, malamin abin yake. To in yanke maka zancen, za ka zagaye cikin Tawa kaf. Wallahi ba za ka samu ba. In fa aka rasa, to kuma ba za a samu ba. Don fa in lam tafa'alu.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Fa in lam in Allah ya kure ya kalubalanta ya ce ku kawo, aka kasa. Fa in lam tafa'alu, in ba ku iya kawo ba, wallan tafa'alu, har abada ba za ku iya kawo.
Inda kuka zagaye birnin Tawa da kewayenta aka rasa, ku nemi shawarar malaman nan, ku sake dawowa gurin su. Bayan kun gama zagaye su, sai ku sake dawowa ta inda kuka fara. Samu malamin Ahlus Sunna Izala. Alga ta malam, to kwanakin bayan mun zo da wata matsala ba mu samu biyan buƙata ba. Alga ta malam, ko lokaci za mu baka ka sake bincika malamanka, ka buga waya da a buga manya-manyan malamai na ɓangaren ku, don Allah a nemo mana inda Allah ya ce a yi asuba raka'a biyu a Qur'ani, mu ga umarnin Allah ne a yi raka'a biyu da asuba. Allah za mu baka ko da nan zuwa wata guda za mu dawo. Shi ma wancan kuje ku sake koma, kowa ku ba shi dama a tafi sama, kowa ya kirawo na sama da shi. Bayan wata guda ku sake dawo, mana an dace. Ku zagaye su duka. To duk in aka rasa, to sai ku sake komawa ta ƙarshe, ku sake bin su ɗaya bayan ɗaya. Allah gafarta malam, mun dawo, ka yi haƙuri, mu dole ne mu zo gurinka domin kai malami ne, mu ba malami ne. Kai ka sani duk garin nan an san kai kana cikin malami, kuna wa'azi a gidan rediyo, kuna limanci, kuna taron wa'azi. Saboda ko kaga tunda abin da ya shafi addinin musulunci ne, bai yiwuwa a yi magana addinin musulunci a garin nan ba sa ku ba. Shi ne muka zo dan kuwar kamar da ciwon, amma ba kamar ta ba lokaci kaza mun zo ga abin da ya faru, mun sake dawowa ga abin da ya faru, mun sake dawowa. To yanzu shine muka zo muke neman shawarar ka. Za mu yarda da abin da mutumin ya faɗa cewa sallar asuba raka'a biyu ba umarnin Allah ba ne, ba Allah ne ce a yi ba, wani ake yi wa kawai. Idan mun yarda muna da laifi, me shawarar ka? Ma ci gaba da yin bauta bayan ba mu san wa muke bauta ba? Isan duk ku sake bin su, kowa ku ya masa haka. To sannan ne za ka samu wata irin nutsuwa cewa kai, maganar nan a shekara da ƙarfi. To misali da baku da sallar asuba raka'a biyu kawai, in ku gama da wannan, to duk irin addinin da mutane suke yi haka yake. Da suke sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, salamu alaikum, ce musu na ce ba Allah ne ce alwalarsu ba haka Allah ya ce. Sallar su ta asuba da azahar da la'asar da kowace irin sallah ba su iya ba. Azumin su ba yadda Allah ya ce ai suke. Aikin hajji ba su iya ba, aure ba su iya ba, komai ba daidai suke yi ba. Komai da suke yi ba daidai suke yi ba, komai. Nan mun ɗauki sallah asuba ne ta zama example, misali, da ita kaɗai za a zagaya su, sake zagaya su in suka gagara, to komai ba daidai suke ba, komai. Wallahi ba daidai suke ba. To kaga wannan zai ƙara wajabta maka ka kwashe kayanka daga gabansu, ka zo gaban Allah, ka kama Ƙur'ani, ka karanta shi, ka aiki da abin da ke cikinsa. Wannan shine tsira duniya da kiyama. Ba faɗa ba ne. In abin da muka faɗi ba daidai ba ne, malamai ba mu ɓoye muku ba, ku fito ku gyara mana.
Gaskiya.
Mu ba mu san jayayya da malamai ba. Ku nan gaba ɗaya ba wanda ya sai jayayya da malaman Tawa. Malaman nan wasu su suna nan a malamai to kan a haife ku. A ba su girman su, a daraja su, a ba su sadaka, a musu tambaya ba ta ƙurewa ba ce, tambaya ce ta don Allah su taimake ku su fito muku da gaskiya. A fito a taimaka mana. Wata magana ce muka ji, mu kanmu haka aka haife mu, muka tashi muna yin addini yadda muka ga iyaye da kakanni na yi. To amma idan wani ya zo ya ce addinin da muka ga iyaye da kakanninmu na yi akwai kuskure, to bai kamata mu banza da magana. Ya kamata a bincika don mu ga ya abin yake. Sun mutumin nan da ya zo da maganar nan ba gaskiya ba ce, to a nuna mana ba gaskiya ba ce, a gwada mana gaskiya. In gaskiya ce to ku yi muwafaka, ku tabbatar ba gaskiya ba ce, a barta a zo a kama gaskiya. Tunda duka so muke dai mu gudu tare mu tsira tare. A ƙarshen labari a ce mun shiga aljanna. Dukka ba wanda zai so ga ɗan uwansa a wuta. Ga ta malamin abin da yake da muke. Dan Allah kar ku fasa, ku same su ɗaya bayan ɗaya. Ku musu tambayoyi. Ku musu tambayoyi. Su ne dai suka ce su malamai ne ko? To ga matsala. Ku warware. Suna da zaɓi ɗayan biyu. Ko.
Ko dai su fito su ce kai, maganan nan da kuka zo da ita gaskiya ce, haka ne, amma mu ba za mu yi ba. Magana da kuka faɗa gaskiya ce, amma yadda muke ɗin nan haka za mu yi, ba mu fasa. Gane da na je wancan sati, haka wani bawan Allah ya miƙe tsaye ya rantse da Allah, ya ce duk abin da na faɗa da ayoyin da na faɗa duk gaskiya ne. Duk wanda ba ce zai jayayya da abin da na faɗa to zai yi gardama da Allah ne, domin mutumin nan ba ra'ayin sai faɗa ba, ayar duk da ya kawo ce na santa. Shi ne shugaban yan Tijjaniya na Ghana baki ɗaya. Ya ce billahi da duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Ya ce amma jama'a da duk magoya bayana, ina gaya muku mu bar shi shi ya yi haka, mu ba za mu yi ba. Mu bar shi ya yi kayan sa, ya ce amma mu ba za mu yi ba. Wallahi tallahi ce ana ɗauka ba a bidiyo. Ya ce wallahi tallahi ba za mu yi ba. Yana kira ga magoya baya, abin da na faɗa gaskiya ne, amma kar a yi, mu ci gaba da yadda muka saba. Kasuwa malaman tawa da haka suka yi, su fito gidan rediyo. To yaran nan da kuma suna kaza suna cewa kaza, magana ta gaskiya akan daidai suke, abin da suke faɗa gaskiya ne, amma mu ba za mu ba. Ta mutu. Amma ba su zo sun bincika ba, ba su zo sun mana gyara ba.
Mallam, mu taɓa karatu ne sun kace abin da mun kuɗi ba daidai ba ne.
Ka ji kusa.
Ko ɗaya su ce ga inda za su nuna gyara ba su taɓa cewa.
Hadda sarki ya taɓa gaskanta haka. Ni ya gaskanta min haka ne, ce duk abin da na gai daidai na, bai gardama ba.
Yau.
Amma su dai suna na akan uwaye da kakanni.
Kaga ai sai yanzu kaga abin da ya kamata yi, sai a ci gaba da zaman mutunci da girmama juna da ganin kuma darajar juna. Ba gardama, ba baƙin ciki, ba gaba, ba adawa, ba matsala. Eh, illa iyaka kowa ya san matsayin shi. Mu mun gane muna yin gaskiya, tunda shi da kansa sarki ya ce abin da muka faɗa gaskiya ne. Kenan. Kuma shi ya yarda cewa abin da yake ba gaskiya ba ne, amma dai ba zai yi gaskiyar ba. To mu mun san yana kan kuskure, ya ci gaba da yin kuskuren sa ba damuwa. Shi kuma ya san muna kan daidai, mu ci gaba da yin daidai ba damuwa. Ai rayuwa ba za a dawo ba. An jima kaɗan ne za ka ga duniyar ta tashi. Sai a waye gari a gaban Allah. Kuma gida biyu ne, amma dai wuta mai zafi ko aljanna mai zafi.
Kowa ya kare
Eh, kowa ya kare kanshi. Muna fatan Allah ya ƙara
Haka malam, wajen tsawon wata 9 cikin ɗalibai waɗanda kake tattaunawa da su a cikin akwai malami sama da kusan 50 haka. Akwai malami sama da 50 kusan haka. Akwai waɗanda ma Misira suke suna karatu da su Saudiya. To mun ƙalubalance su akan cewa duk ibada da suke yi ta addini ba daidai ba ce. In kuma akwai ibada ɗaya wadda suke wadda ta yi daidai da ayar Qur'ani, muna so su gani. To an yi tsawon wata 9 babu wani
Shi ba addini
Ibada ɗaya muke nema wadda suke yi mabiya hadisai wadda ta yi daidai da ayar Qur'ani, a ɗauko a ce ga wata ibada aya ce ake bi.
wacce take daidai da Ƙur'ani. Wallahi wallahi.
Gaskiya ne wannan.
Amma suna karanta shi su yi musabaka su yi komi komi suna yi, amma a yi aiki da shi aya ko da babu.
Kaga wannan shi ne ke nuna cewa mutum da yake bin Ƙur'ani da hadisi, mabiyan ƙungiya ko wata mazhaba, addini yake yi. Ko da muke bin Alƙur'ani addini muke, to waɗannan addinan guda biyu addinai ne parallel. Wannan ya yi gabas, wannan ya yamma, ba su da kama kwata-kwata. Addinai ne guda biyu daban-daban daban-daban. Wallahi ba amma ba damuwa, mu Allah ya ce mu zauna da kowa lafiya, a gaisa da kowa da zumunci da mutunci.
Kamar da shayi. Yawwa.
Oh. Okay. Ta gani na shi. Barka ya san na zo ta wani. Ta wani akwai shai. Kaza akwai muna muƙabala fa. Sai abin nan na hanci. Maganin kirba. Ana muƙabala da ɗan shaka. Shi kai, kani ihu yake. Ai muƙabala asali suna cewa.
Suna da yi.
Solution yake sha. Yana shaka shi guda uku.
Wasu sun san da nan da Saboda ina ba da ba nuna ƙwarai da karantawa kuma cikin ayyuka kuma ba shi. To ni tambaya ta gaskiya babu lokacin tambayoyi, amma guda zan yi bisa ga harka sauka alƙur'ani. So tari muna ji ana zancen Allah ya sauka da alƙur'ani a hayin malamai ke na cewa lalle su yarda Allah ya sauka da alƙur'ani a cikin Lailatul Qadr, amma daga can wurin shi Allah zuwa Baitul Izza. Sannan kuma daga can aka ɗauko shi sannu sannu ya saukowa bisa ga duniya ta. To shi wai bayani na alƙur'ani ya na ta ne bayanin sauka alƙur'ani shi a gaskiyance.
To kaga abin da farko shine sai mu ce tun da su malamai masu bin littafi suka ce Qur'ani a daren Lailatul Qadari ya sauka ne daga gurin Allah zuwa Baitul Izza. Da sun yi shiru sun ce Baitul Izza ɗin nan, sai ka tsaye da su ana. Sai ka ce to shi Baitul Izza na farko ya yake, na biyu a ina yake, na uku wa ya zo da bayaninsa duniyar nan su malamai suka san shi, a ina yake, ya yake, wa ya zo da bayaninsa. Kuda ƙur'ani muna da ayabuta guna inda humul, don haka fa innal ina ga wannan shi muke da shi.
Amma ba baitul izza.
Eh, babu Baitul Izza, akwai dai Baitul Ma'mur. Baitul Izza kaga tun annan labarin su zai kai, don magana ce wacce ba daga Allah ba.
Gaskiya.
Kuma magana in ba daga Allah take ba, to ba ta samun wurin shiga. Sai mu wasa haƙuri mu ce to a bar wannan magana Baitul Izza kwata kwata ma. Ayar cewa ta inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, mu ne muka saukar da shi a daren iko kadai. Shi ko alqur'ani daga gurin Allah ba inda ya tsaya sai gurin annabi.
Gaskiya.
Farkon Suratul Kahfi kai Allah ya ce menene?
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Kaji ba kai tsaye, alhamdu godiya lillahi ta tabbata ga Allah. Allazi wannan wanda anzala ya saukar zuwa baiti izza ala abdihi, ya saukar wa bawansa alkitaba da littafin, wallam yaj'al lahu iwaja. Isra'i tace wa bil haqqi
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل.
Shikenan, da gaskiya muka saukar da shi, da gaskiya ya sauka. Qur'ani kai tsaye zuwa ga Annabi Muhammadu aka saukar da shi. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. To wannan Lailatul Qadr wanda yake dare ne na iko, a ciki aka saukar da Qur'ani. Wannan daren a watan Ramadan yake. Tunda aya 185 ta Bakara ta ce
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Shahru Ramadan allazi unzila fihi al-Qur'an. Watan Ramadan a cikin sa muka saukar da Qur'ani, inji Allah. A cikin sa aka saukar da Al-Qur'ani. Kako tunda a cikin watan Ramadan aka saukar da Qur'ani, kuma wannan sura 97 aya 1 ta ce an saukar da shi a daren Lailatul Qadari, kenan Lailatul Qadari a cikin watan Ramadan yake. Ko ba haka ba? To da Allah ya tashi filla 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 filla, ya kuma ƙaryata wancan tunanin nan da aka ɗauko shi sai aka kawo shi Baitul Izza. Daga Izza a hankali a hankali a hankali aka rufa annabi. Da Allah ya tashi warware maganar mu gane ba haka ba ne. Sai zo suratu wato Dukhan, sura 44 aya 1 zuwa 6, Allah ya yi filla filla da magana.
حميم والكتاب المبين.
Ya ce hamim, harufa ne wannan na jan hankali, hurufin tambi. Mu saurara za mu ji maganar Allah. Ya ce wal kitabil mubin, da littafin nan wanda yake mabayyani. Shi Qur'ani littafi ne bayyananne.
Tunda haka ne kuwa.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Inna mu anzalnahu, Allah ya ce mu ne muka saukar da shi Qur'ani. Iri ɗaya da inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Inna anzalnahu, mu ne muka saukar da shi fi a cikin lailatin, wani dare, mubarakatin, mai albarka. Ashe daren Lailatul Qadri dare ne mai albarka. Inna kunna munzirin, kula. Inna kunna munzirin, lalle mu mun kasance masu yin gargaɗi ne. Ashe Qur'ani littafin gargaɗi ne, aka saukar da shi a dare guda, dare mai albarka, daren iko.
فيها يفرق كل أمر حكيم.
Ya wannan ayar, aya ta uku ta karyata wancan zancen na malamai. Fiha, a cikinta ita wannan daren guda ɗaya, yuf raku, aka rarrabe kullu, dukkan amrin, wani umarni, Hakim, na hukunci, dukka a wannan daren aka yi shi. Su kuwa cewa suka yi da aka saukar da shi a dunkule a Baitul Izza, ba a rarrabe ba, sai kaɗan kaɗan ake ciro shi ana kawo annabi, shine yi kuɗin ake rarrabe shi daban-daban kaɗan kaɗan a wani shekara 24. Shi wannan ce a'a, fiha, a cikin wannan daren guda ɗaya, yufraku, aka rarrabe kullu amrin Hakim, duk wani umarni hukunci a wannan daren Allah ya saukar da shi, ya rarrabe mu annabi shi a wannan daren. Amran.
أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
Kenan Allah ce amran, in dai umarni ne min indina, daga gurin mu, inji Allah, to a daren aka sauka wa annabi shi a wannan daren. Kenan duk in ka buɗa yanzu baka ga umarni ba, ka bar sallah asuba da muka yi misali ɗazu, ba daga Allah take raka a biyu. In dai baka gani ba a wannan littafin, to ba za ka gani ba kuwa. Kuma ba gani ba kenan ba daga Allah yake ba, umarnin Allah ba ne, wani ake bautawa ba Allah. Fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina, in dai umarni daga gare mu. Bayan an rarrabe mu annabi shi a wannan daren fa, inna kunna mursili, da aka saukar da shi a daren aka rarrabe mu annabi ko na al'amari, to sannan aka ce an aiko annabi ya ga duniya. Aga inna kunna muslim, an aiko shi tun da an riga an gama shirya shi, an ba shi dalilai, an ba shi kawai, an ba shi kayan aiki. Amma in ka ɗauki wancan hanyar tasu, an saukar da shi a daren Baitul Izza. To da aka saukar da shi a Baitul Izza, kaga annabi bai san da shi ba tukuna. To shi annabi zama annabi ko shi littafin yana san Baitul Izza, to annabi bai zama annabi bai tukuna. To yaushe zama annabi? Kaji matsala ta farko. Matsala ta biyu, sai suka ce to eh, lokacin da ya zama annabi, da mala'ika Jibril ya same shi a cikin wani kogo mai suna Hira. Na ma ba mu shiru muka ce kula ba, annabi yana cikin kogo, me ya kai shi? Suka ce yana bauta. Nan ma ban shiru ba, na ce yana bautawa. Tunda bai san Allah ba lokacin, ba saukar da Qur'ani ba. Ku fito fili, kuna so ku ce annabi yana bautar gunki, ku faɗa su ji. In kuma Allah yake bautawa, ta ina?
Tunda babu littafi ba.
Ba littafin. Suka ce ai to, suka yi tsuru, suka buɗe Ibn Hisham, suka ce to yana bauta ala millati abihi Ibrahim, bauta yake akan addinin babansa Ibrahim. Ya ce to waye faɗa? Kai me kai ka matsa fa.
Ya ma san shi ne.
Ya ce to in dai a garin Makka da Madina ne tab. Allah ya ce huwa allazi ba'asa fil
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Suratul Jumu'ati, sura 62, aya ta 2, izu na 5, sunan farko. Huwa allazi, Allah shine wanda ba'asa ya tayar fil ummiyina, a cikin ummiyawa, Rasulan dan aike minhum dan cikin su, yatlu alaihim ayatihi, shi dan aiken yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhum alkitaba, yana koya musu littafi, wal hikmata, da hikima. Wa in kanu, ko da yake kaf sun kasance min qablu, kafin annabin ya fara koya musu Qur'anin, lafi dalalin mubin, lalle tabbas suna cikin bata a bayyane. Duk addinin da ake a Maka kafin Qur'ani sauka sunansa dalalin mubin, bata. Saka ba wata millata Ibrahim a gare. Millata Ibrahim ko ai addinin musulunci. Ko sama kuma musulmi ne min qablu ai. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan millata Ibrahim kenan. Kenan kuma musulunci yake. To wace aya ce tace ya je kogo za a yi ibada? Sai ce ka matsa mana. Na ce ƙwarai kuwa. To bari mu yafe ma mun ji. Yana zuwa kogo, bauta yake ba bauta yake, wannan matsalar kuɗi. A nan ne sai Jibrilu ya same shi, ya zo ya matsa shi. A nan ne aka fara mishi wahayi da ayoyi guda nawa? Biyar. Ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Ikra. Da aka gama sai na ce nan ma kun ƙara shiga wata matsalar ku. Ka sai ta ƙarya an kai guda. To yayin da zaka kare ta, in ana kalubalantar ka, sai ka kuma kera wata ƙarya don ka kare ta. Wajen 10 in ka kera su kuma sai ka yi wata wacce ita ma tana buƙatar a yi wata ƙarya don a kare ta. Ƙarshe har asiri ya tuhu. Gurin kawo cewar Jibril ya zo ya same shi a kogon Hira, ya sauka masa da ayoyi 5 na farkon Ikra. Sai na ce shi annabi yana wa a lokacin kafin a same shi yana Muhammadu ɗinsa ba annabi ba. Ayoyi 5 ɗin su kenan eh, su kenan eh, su kenan eh. Da aka gama karanta masa su ya taho gida. Zazzaɓi ya kama shi, ya ce a rufe shi. Sai shi a lokacin me ya ɗauka shi waye? Da lokacin ya zama annabi? Aka ce ya zama annabi. Na ce to a waɗannan ayoyin guda 5 wacce ce ta ce kai annabi ne? Ko kuwa? Kawai na yi baƙo ya zo ya shaƙe ni ya ce ce na ikira na faɗa. Kawai yadda tafi ce na zama sarkin maraɗi. Ai a ciki bai ce kayi sarkin maraɗi ba ne. A iya waɗannan ayoyi guda 5 wacce ce ta ce kai annabi ne?
A sura ma babu gaba ɗaya.
Gaba ɗaya a izin ma babu.
A izin ma babu.
Kaga an kuma samu wata ɓarakar wadda ita ma sai an yi ƙarya don a kare ta. Aka ce eh to a lokacin ko sai Ibn Hisham, ku karanta Ibn Hisham. To suka ga dai fa kai ya dai to shine ana nan dai matar suna na kare ta ce kai na lura akwai wani abu.
Ya za ta tafi da
Ta lulluɓe shi aka rasa yadda za a yi dai. Ƙarshe dai sai da aka tafi neman bayani, neman bincike gurin wani ruhubani. An zama muku warwara boka na Yahudawa. Shi ne ya fassara bayani ya ce wannan ai manzon Allah ne da ake jira na ƙarshen zamani. A yadda ba a yadda ƙarya ake ƙirƙirar ta don a kare wata ƙaryar, a ƙirƙiri wata ƙaryar don a kare wata ƙaryar. Amma shi kaji abin da Allah ya ce fiha yufraqu kullu amrin hakim. A wannan daren aka rarraba kowane umarni na hukunci. Kaga tunda a daren aka saukar da Qur'ani gaba ɗaya ga annabi, a ciki ya ji an ce da shi ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya ji wannan. Ya ji ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal ladzina amanu, duk ga suna an faɗa mishi. Daga ranar ya san shi annabi ne. Kai a ciki a wannan daren ya ma ji an ce Muhammadun Rasulullah. Ya ji an ce inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira. Ya ji an gaya masa haba rahmatan lil alamin.
Innaka
Dukka ya ji wannan. In ka tambaye shi ya a ranar ya san shi manzon Allah ne, ɗan aikin Allah ne, annabin Allah.
Ya ayyuhan nasu inni
Rasulullah ilaikum. Gaya musu. Duk in ka ce ba haka aka yi ba fa, ka ce ikira aka saukan mar, to da ita da ya ayyuhal muzammilin da buɗe sirrin duk ba inda aka ce kai annabi ne.
Ya aka yi san shi annabi ne? Ya aka yi san shi manzo ne? Ya aka yi san shi ɗan aikin Allah ne? Wancan labari ne wanda bai da tushe. Saboda haka a daren aka gama saukar masa da Qur'ani, ya ji komai, ya san komai, ya fahimci komai a dare ɗaya. Dare ɗaya Allah ka ji bature. Shi sa sai Allah ya ce inna kunna mursilin. Sannan bayan an shirya shi tsaf da hujjoji da dalilai da yadda zai tinkari ko duk duniyar gaba ɗayanta. To mun aika ka, inna kunna mursilin. Yanzu an aika ka, kaga ya zama ɗan aikin Allah, ya gane shi annabin Allah ya ɗan aikin Allah ne. Sannan ya fara gaya mutane kaɗan kaɗan kaɗan, ya fara karanta mutane. Sadaka Qur'ani lokaci guda ya sauka daga Allah zuwa ga Allah. Amma akwai wasu mutane, ila ka sami irinsu a nan garin Tawa. Ikon Allah, a wannan daren da aka saukar da annabin, sai da aka ba da labarin waɗannan mutanen na Tawa wanda za su tambaye ka cewa yaya Ƙur'ani ya sauka. Ai Ƙur'ani kaɗan kaɗan ya sauka, ba jumla guda ya sauka. Sai Allah ya faɗe su, ya musu suna amma ba da tawa ba. Ya ce wa ƙalar lazina
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
A suratul Furqan sura 25 ya ce wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafirce suka ce, to ba a tawo kowa ina sai duk duniya, duk wanda zai faɗi wannan maganar shi ma yana cikin allazina kafaru. Wanda suka kafirta ne suka ce laula mi ya hana nuzila ba a saukar alaihi a kansa alƙur'ani littafin nan ba jumlatan jumla guda. Laula nuzila alaihi alƙur'anu jumlatan wahida, me ya hana a saukar masa alƙur'anin nan jumla guda? Kenan a iya tambayar su me yasa ba a saukar da shi jumla guda ba, a iya ilimin su da sanin su da kahurcin su shine Qur'ani ba jumla guda aka saukar ba. Qur'ani an saukar da shi kaɗan kaɗan ne, ila daga Baitul Izza. Kaɗan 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 aka riƙa saukar da annabi kaɗan kaɗan. Allah ya ce kafirai ne ba su wannan tunani. Wa qala allazina kafaru, wanda suka kafirta ne suke cewa laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahidatan. Me haka saukar da shi jumla guda? A ilimin kafirai da tunaninsu da irin hangensu, Qur'ani kaɗan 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 aka sauka. Haka in a nan garin akwai wanda ya taɓa maka haka sai ka ce, ah, yanzu ka kana bin Qur'ani kaɗan kaɗan aka sauka, ka ce to wannan tunanin ka dai gane tunanin manya ne fa.
To Allah zai kafa biyu.
Eh, tunanin tun a da akwai masu wannan tunanin, kai ma ka baka ara ko kai ma zai guda.
Gaskiya ne wannan.
To cewar a saukar da shi jumla guda, sai Allah ce kazalika, haka din aka yi, jumla guda aka saukar da shi. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul mubarakatin inna kunna munzirin. Jumla guda aka saukar. Kazalika, haka aka yi. Li lamu ta'lili linusabbita bihi fu'adaka, dan mu tabbatar da zuciyarka da shi Qur'ani. Warattalnahu tartila, mun jera shi kuma jerantawa. A jeran nan yadda ka gan shi, Fatiha, Bakar, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, An'am, A'raf, Annas, a jeran haka Allah ya jera gan shi. Ba wani mutum da ya zo jera Qur'ani, Allah ne ya saukar da shi a jere aka yi shi.
Sai Usman ɗan Affan.
To ina labarin makiyya tan da madaniyar tun? To ai duk zancen kaji jumlatan wahida.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Kaji ko? Qur'anin shi wannan littafin wanda faraqnahu, mun rarraba shi daki daki, sura sura, aya aya, sumuni sumuni, izu izu. Litaqra'ahu 'ala nas, dan ka karanta wa mutane alamu kusin bisa jinkiri. A karanta wannan nan gaba, a karanta wannan haka, ba a rubuta shi kamar jarida daga farko har ƙarshe ba. Wa nazzalnahu tanzila, mun saukar da shi saukarwa guda.
وإنه لتنزيل رب العالمين.
Kaji kuma izin
نزل به الروح الأمين.
A ina?
على قلبك لتكون من المنذرين.
Yaya kuma?
بلسان عربي مبين.
Kaji magana ƙarara. Wa innahu, shi qur'anin nan, la tanzilu rabbil alamin, saukarwa Allah mai renon duniya ce, ba wani ba, magana Allah ce ya saukar da ita. Nazala bihi ruhul amin, ruhi amintacce ya saukar da qur'anin nan ala qalbika, ba fi baitil izzati ba, ala qalbika, direct akan zuciyarka. Wani ya ce da ni qur'ani ba, na ce to me aka yi? Wai duka ba ɗaya dare ɗaya? Na ce a dare ɗaya ba, a dare ɗaya ma ba wai daga farkon dare har ƙarshen dare aka yi ta yi, aka yi ta yi. Ka manta Allah kuma Allah ba aka ce kun fa yakunu. Na ji hankalinsa da abu na hankali ma, na ce in kana da abin da ake cewa Xender, ko kana da find iPhone,
Flash.
Flash a wannan tana ɓata lokaci. Ka san kai jefa ɗin ma in ka tura zaga yana ɗan tafiya kaɗan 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 zan har ya gani. In iPhone ce da iPhone abu mana find iPhone, kana samu ajiye, kana samu ƙit ya shige duka, ba za ka kamar ka ba shi kenan duka, sai ka tattara ƙur'ani guda duka.
Kamar na imo.
Ya shiga duka kai tsaye.
Wannan mutum ne wannan.
Eh, kuma wai sai ya tafi zir, wai percentage 5, 20, 30, 50, 99, 100, ya shiga. A'a. It ya shiga. Ko ce sun shiga.
Kuma mutum ne wannan.
Ko mutum ne wannan.
Na kuma mutum.
To shi wanda ya halicci mutum ya ce ya saukar da ƙur'ani duka a zuciyar annabi a dare ɗaya falatansa, ka ce anya.
Kuma Allah ba zai manta ba.
Kaga duk wanda ya ce anya ɗin nan, in ka ce masa Allah ne ya halicci sama, zai ce anya sama ba.
Shi kaɗai.
In shi kaɗai sama ba.
Gaskiya kam.
Ba ana magana Allah shiru ake kawai.
La khalqus samawati.
Kan ba aka baru min kalbin nasu wallahi. Saboda haka su suka yi wannan shakka.
Gaskiya ne.
Haka duk wanda ke tunanin Qur'ani an saukar da shi kaɗan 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 yana cikin allazina kafaru, tunani ne na allazina kafaru. Shi Allah a lokaci ɗaya saukar da Qur'ani. Kuma bari ka ji kai. Zai kyau ka kula. Ina hikima Allah ya aiko annabi duniya, je ka kai ne ɗan aike na. Ai ba a samun ɗan aike sai an samu saƙo. Ɗan aike da turanci shine messenger a turancin English. Messenger. Faransai ba?
Message.
Message. Ɗan aike ko? To ba a samun messenger sai an samu message. Sai an samu saƙon. Message ko? Ya suna ɗan aiken?
Message.
Message. To bai yiwa a samu message ba tare da message ba. Ko? To yanzu a ce an aiko annabi duniya, kai manzon Allah ne, eh, Allah ya kuka ya dame. Zan kawo saƙo. Muna jiran saƙo. Yana yiwo. Mutum ya zo ya kwankwasa maka ƙofar gida ka fito, yawa ina gaji yawa. Kai ne waye ne ni? To an aiko ni ne. Waye aiko ka? Mustapha ne ya aiko ni. To da me? Ce a ina jira ne tukuna.
Saƙon.
Saƙon bai zo. Tsakanin da Allah abin bai ba. Ko yayi? Amma kaga wannan karatun na Allah ya fito fili, an saukar wa annabi Qur'ani izu 60, ya shiga ƙwaƙwalwar shi da zuciyar shi, ya san shi, ya fahimce shi. To inna kunna mursili. Sa'an nan sai Allah ya ce na aika ka kuma. Kaga in ya zo shi.